Wannan dutse ne aka dinga rigima da shi zamanin Shehu Ibrahim ko? Wanda Larabawa suka ce a cire, ya matsi ɗakin Ka'aba, yana ana ɗawafi ana mutuwa, ana turmutsutsu, saboda kowa zai ce sai ya bi ta wurin muƙashi muƙama Ibrahim ɗin, ko ya taɓa ko ya shafa ko wani makamancin haka, saboda darajar da ke wurin da albarkar da ke wajen. To sai zama ana turmutsutsu wajen bi ta jiki, sai zama ana mutuwa. Sai malaman Makka suka ce to ya kamata a cire. A zamanin Shehu Ibrahim ake wannan. Annabi Ibrahim, Shehu Ibrahim ce a karace. Suka ce mai dalili? Ce a ba za su rabu ba, tun fil azal haka suka zo, ba haka za a tafi. Suka ce a shi ne bai gane karatun ba. Ya ce musu a su ne dai ba su gane ba. Suka ce to shi kenan baba ne zai ka san baba, sai ya ce mashi Ibrahim a nan Rabi'a shi kaɗai sai ya ce baba. Sai suka ce to baba yanda dai za a yi dai shi kenan dai, bari dai a gama aikin hajji shi kenan ka koma gida. Dama shi suke ba shi biza duk shekara ya zo ya koma. To daga nan Shehu Ibrahim aka lallaɓa shi ya koma. Kafin shekara suka kira ma'aikata akan ai fawa, ai operation, a yanke dutsen ta ƙasa, a kwakule, a matsa da shi, saboda ya matsa ɗakin Ka'aba. To aka wurin aikin ne suka gane abin ba zai rabu ba. Wasu malamai suke cewa idan aka yi operation za a yanke tsakanin su, sai a ji ɗakin Ka'aba yana girgiza kamar zai fashi. An yi haka, an yi attempting, ƙarshe sai resolve su engineers suka gaya ma hukumar Saudiya cewa in dai ana nufin sai an raba su, to sai dai a tashe su gaba ɗaya a wajen. Da ɗakin Ka'aban da Hijir Ismail ɗin dukka, Maqam Ibrahim dukka tashe su a wurin. Sai suka ce to ba zai yiwu ba, a mai da ƙasa a rufe. To daga nan ne sai suka fara oke to maganar Shehu Ibrahim akwai abin na a cikinta. To an ce sarkin Makka zamanin Faisal aka yi wannan. Sarkin Makka da kansa a shekarar ya maza maza ya aika mana Shehu Ibrahim biza ya take cewa lalle lalle yana ta roƙon wannan shekarar ya zo aikin hajji da wuri, saboda a tattauna wannan matsalar. Shehu Ibrahim ya zo, an ce sarkin Makka a shekarar Faisal shi je tare Shehu Ibrahim da kansa ya fuci da kansa. Ba a taɓa bin sarkin Makka ya je ya tare wani malami ba sai Shehu Ibrahim. Duk tarihi ya je taro shi da kanshi, ya zo da shi, ya ce su je gidansa ya masa masauki, ce a ya zo Saudiya, ya zo Makka bai ji ya ziyarci Annabi Muhammadu ba, ya je gidan wani ya ce ba zai yi ba, ya bari ya gama duk abin da zai yi sannan zai zo. Ibrahim ya gama aikin hajjin shi ya komai da komai sannan ya zo. An ce daga iyakar ɗin ma ya ɗauko mishi littafin Sabilus Salam, littafin da Shehu Ibrahim ya wallafa akan wannan rigimar da aka yi da malaman duniya, Rabidatul Islamiyatul Alamiyya. Sai ya miƙa ma Faisal sarkin Makka, sai ce masa anna laka haza, daga ina kuma? Sai ce huwa min indillah. Yadda kaga haka haka suka wannan ibara. Ya ba ma Faisal littafi, Faisal ya zo duba littafi. Kafin a zo zaman Rabi'a, bayan an gama aikin hajji gaba ki ɗaya, duk malaman duniya suka taru a Rabi'a, aka ƙara tattauna maganar. Sai na Shehu Ibrahim sai tashi, sai ɗauko musu tarihin tun daga mu'assasin saukon ɗakin Ka'aba, tun daga sama, ginin mala'iku, ginin Adamu, ginin waye, ginin waye, da yanda ruwa ya dinga rusawa da ni har aka zo wannan rana, da Hijir Ismail din, da yanda ya zama kaza kaza har aka zo wannan rana. Dukka yana tsaye ya feɗe musu wannan tarihin. Duk duniya tana sauraron shi. Wannan kar ka ce wai almara ne, wannan a zahiri aka yi. Yanzu ka clicking a Google ka nemi tarihin Muqam Ibrahim da rigimar da aka yi a Muqam Ibrahim wurin cire Muqam Ibrahim, wallahi sai ka samu wannan labarin da nake karanta maka. Ko yanzu a Google, ba wai wani shaci faɗi ba ne. Duk da malaman duniya ne aka yi wannan, kuma lokacin duniya ta fara zama yar zamani, an rubuta abubuwa da yawa. Da ma Shehu Ibrahim ya gama ba da wannan, sai ɗauki littafin Sabilus Salam fi Biqa'il Maqa, sunan littafin kenan, ina da littafin kwafi ɗaya. Sunan littafin Hanyar Zaman Lafiya a bar Maqam Ibrahim da yake, sunan littafin kenan. Shehu Ibrahim ya harrare labarin Maqam Ibrahim da ɗakin Ka'aba da kaza kaza duk a cikin littafin. Sannan sai ya ba ma sakataren Rabi'a, ana ce mishi Muhammad Surur, dan Misra ne. Shi kuma shugaban Rabi'an shine Muhammad ainihin Sheikh Ibrahim Ali Sheikh, sunan su da Sheikh Ibrahim, ko Abdullahi Ali Sheikh ne ko Ibrahim Ali Sheikh ne, shine shugaban Rabi'an a lokacin. Daga nan ya ɗauka ya bashi. Ita Rabi'atul Islamiyyatul Alamiyya ɗin, ita wannan Rabi'a ta duniya, ita ta buga littafin da hannunta da kanta, ta raba ma malaman duniya kyauta. To a kwafin na Rabi'a na da kwafi ɗaya. A kwafin na Rabi'a wanda Rabi'a ta Makka ta wallafa ta raba ma duniya, ina da kwafi ɗaya. To ka je ka bi tarihin nan zaka gane cewa duk masu ƙoƙarin sai sun bid'antar da Shehu Ibrahim ko su kafirta shi ko su bid'antar da dariƙa da sufanci, zaka ga ashe sun makara ba san tarihi ba ne, ba san wa Shehu Ibrahim shi sa.
To kaji cikon labarin Maƙamin Ibrahim kenan. Saboda haka aka bar Maƙamin Ibrahim inda yake sakamakon wannan tarka-tarka, amma da tantana an cire shi inda yake. Allah ya samu dace.